Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba. Abu mai daɗin kalla, wataran shi ke sa ƙwalla. Ido gwanin annuri ne, daɗi yake ji in ya ɓulla. Ita kuwa zuci in ta alkhairi ce, mai shi in ya zo sai an kalla. Abdu mai kyau da nagarta, kallonsa ba zai damu ba. Daji ba a yi masa shinge, mai kirki ba a yi masa ƙage. Kowa shuka shi zai tuge, mai kawa shi ne zai burge. Mai wayo ba a yi masa coge, macuci shi ne ke kwange. Ikon Allah, ikon Allah ne, to kenan bai zama wasa ba. Nagarta.
Kafin in ba kowa salarinsa na wannan watan, ina so in sanar da cewa saboda jinkirin da muka samu ba mu nema wa Safwan aiki ba, ya zo ƙarshe. Don haka yanzu Safwan shine mai gadin wannan gida namu.
Gode.
Baba, gadi fa ka ce?
Ƙwarai da gaske. Ai sai da muka yi bincike muka yi tunanin lallai za ka iya, saboda dama ana buƙatar wanda yake da jini a jika ne.
Baba, gadin dare ko na rana?
Ai ba karɓa-karɓa ake yi ba, Malam Safwan. Aiki ne na awa 24, kuma ba mu yi haka ba sai da muka ga ka cancanta, sannan muka yanke hukuncin kai ne mai gadi. Ɗaya.
Kai, da a ce ba aiki gara a ce aiki yayi yawa.
Uku.
Haka ake yi.
Huɗu, biyar. Ga salarin ka na wannan watan.
To yaya, na gode yaya. Na gode yaya.
Ɗaya.
Na gode yaya.
Biyu, uku, huɗu, biyar. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Ga salarin. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Ga naka. Bismillah. A zo mana mamma. A ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Ga naka. Amma dakata. Saboda ƙwazon da ka nuna a aikin sintiri da muka saka, mutane da dama suna yabawa da yadda kake aikin. Kuma ina baka shawara ka ci gaba, saboda aiki ne wanda za ka samu lada a kai. Kar ka damu da rashin kuɗi ko wata wahalarsa, ka tsaya ka yi shi, ladanka na ga Allah. Ka ji ko? To yanzu dama akwai maganar da muka yi na ƙara maka 10,000 saboda aikin sintiri da kake yi. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Gashi. To bismillah. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Sannan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Wannan ka ƙara. Ka gane ko? Abin da nake so da kai, ka ci gaba da karatunka, saboda karatun shine mafita a gare ka. Ka gane ko? Ka ci gaba. Sannan ka rubuta, zan baka kuɗin na Ogere tunda yana can yana aiki. Ya rubuta, yauwa, zan baka kuɗin shi sai ka ajiye mishi. Ka ji ko? Yauwa.
Amma baba, ba zan ce kuskure kake yi ba. Fifita da kake yi a cikin sauran 'yan uwana baka tunanin zai ja min baƙin ciki ko kuma hasada?
Ban taɓa fifita ka a gabansu ba. Don haka in dai ba kai ne za ka je ka gaya musu ba, babu wanda zai san abin da yake faruwa tsakanin ni da kai.
Amma baba, yin hakan ba bai haramta ba?
Wata hikima ce kawai yasa nake ba ku wannan kuɗaɗen a matsayin albashi, amma ba albashi ba ne, wannan ihsani ne. Domin baya daga cikin haƙƙin 'ya'ya a kan iyayensu su yi musu wannan abubuwan da nake muku.
Shi yasa za ka ga har wanda baya aikin tare da kuma shi ma ina mishi ihsani. Tunda ihsani ne, kaga ina da damar da zan fifita wani akan wani. Menene dalili na? Alƙur'ani ya ce hal jaza'ul ihsan illa al ihsan.
Gaskiya ne baba, na gode.
Gaskiya rayuwar nan ta ƙazanta. A ce ƙarfi kamar mu wanda suke buƙatar mazan kuɗi, a ce sai ƙarshen wata za mu dinga layi ƙato bayan ƙato ana ba mu 5,000 5,000. Allah sarki mahaifiyarmu. Kuɗin da bai wuce a lokacin da tana raye ta baka ka je ka kashe su a lokaci ɗaya ba.
Babban yaya, ni kana ban mamaki ma wallahi. Kai fa yanzu kukan daɗi kake yi. Bayan wannan extra 5,000 ɗin ga kuma 10,000 tana nan intact.
Na bar maka aikin ƙato da gora, kai ka je ka dinga yi ana baka naira 10,000.
Ai wallahi idan baba ba zai yadda ba ne, amma da zai yadda ni zan je in dinga yi kuma in dinga karɓar cittar.
Ka kwantar da hankalinka, in dai aikin ƙato da gora kake sanyi to za ka yi, har aikin gidan ma zan ban maka kai, saboda ni daman na kusan yin ritaya.
Babban yaya, faɗa kawai kake yi, amma ni na san baba ba zai barka ba.
Za ka sha mamaki, ai magana ba ta neman izini ba ce, ta ƙwatarwa kai 'yanci ce. Kai dai kawai ka zuba min ido, za ka sha mamaki. Ni da ka gani mutum ne mai principle wanda ni da kai Allah na fi baba tsauri fa. Wallahi kallo na To ta yaya mutum yana da fico a rai kai ina so fa a rayuwa ta in yi aure.
Kai baba tsauri?
A ce kullum tunani na irin a ba zai yi ba.
Yaya ka biyo hanya aure sai a zauna lafiya.
Allah a haka in Allah da ku Allah zai taimaka, amma ni kan kaga yanzu daga nan kaga inda ne gaba haka za mu yi ta yi da ku a rayuwa.
Allah ya isa. Allah ya wallahi ka cuce mu.
Nagarta bambar kalma zumunta sai
Alhamdulillah, na zaƙulo matasa mafiya zamewa unguwar mu haɗari. Dukkaninsu babu guda ɗaya da yake da buƙatar karatu, domin ko firamare ba wanne a cikinsu.
Kun ji fahimmin shari'a. Yanzu me kuke ganin ya dace ga waɗannan matasa da shi ya faɗa?
Kwamanda, a cikin yaran nan akwai masu aikin yi kuwa?
Gaskiya babu, domin dukkan aikin da za a yi dinga yinsa sai bayan sati ko wata guda kafin ya sake samuwa, ba za a kira shi da aiki.
Ranka da ai mafita ɗaya a sama musu aikin yi wanda za su ringa yi kullum komai ƙarancin samunsa.
Hakika idan ba mu yi haka ba, za su nema kansu ayyukan da za su damu unguwar nan.
Aikin ma sun nema kansa aiki. Damun ma da ya yi mana shine ya tara mu a nan. Kun ga duk sace-sacen da ake a unguwar nan tabbas su ne suke yi. Domin dukkansu gaba ɗayansu ba wannan ba a taɓa kamawa da kayan sata ba.
To ai tunanin sama musu aiki shine silar haɗuwar mu a nan. To kuma in Allah ya so ya yadda nan ba da daɗewa ba dukkansu za mu sama musu ayyukan yi a wajen abokan hulɗarmu.
Allah yadda.
Allah ya amince.
Amin. Madalla. To mu ga list ɗin.
Nagarta ta fi nagarta, an cire zancen gizo kenan. Ba don mutuwa ba da kowa sai ya cire tsoro.
To mun gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mana ku zuwa wannan aiki na sintiri. A matsayinku na matasa masu jini a jika, to ina so ku isar da wannan saƙo zuwa ga sauran da kuke wakilta. Aikin sintiri aiki ne mai cike da lada a gurin Allah in har ka yi shi saboda Allah. Saboda aiki ne wanda za ka yi shi na kare dukiyar al'umma da rayukan al'umma da cutar da al'umma gaba ɗaya. Sai dai akwai abin da shi kwamanda ya faɗa min game da ku wanda ban ji daɗi ba. Na so a ce ku zo ku same ni ku gaya min. Shi ya gaya min cewa ku 'yan kasuwa ne, kuna da sana'a Da kuke yi, amma kuma jari ya zo ya yi ƙasa. To fushina kenan rashin zuwan da ba ku yi kun sanar da ni ba. Babu komai. Amma falillahi alhamdu, yanzu tun da na ji, za mu samu wani lokaci da za ku zo gida ku same ni domin mu zauna in ga abin da zan iya yi na mayar muku da jarinku, ku ci gaba da sana'arku. Idan lokacin aikin sintiri ya yi kuma, ku zo ofis a rarraba muku ayyukan da za ku yi.
Insha Allah. Kuma yanzu baba, tunda Allah ya sa mun ji labari, to dole za mu ba unguwarmu kulawa yadda ya kamata. Insha Allah.
Ina so ku san abubuwa biyu zuwa uku. Za ku ba unguwarku kulawa saboda ku ne 'yan asalin unguwar, ba za ku taɓa barin wani baƙon haure ya zo ya muku ta'addanci ba.
Insha Allah.
Daɗin daɗawa, akwai waɗanda suke zuwa suke kiran 'ya'yanku ko ƙannanku mata suna hira da su. Waɗansu za ka ga a wajen duhu suke zaunawa suke hiran, babu wanda ya san abin da yake faruwa sai Allah. Kasancewa ku 'yan sintiri, wannan haƙƙinku ne ku je ku same shi manali odali a tambaye shi me ya kawo shi wajen, ku ji daga ina ya zo, ku ji ɗan gidan wane ne, ku ji an san ko wane ne. Kun fahimce ni? So ku dage kuna sana'arku, kuna zuwa aikin sintiri. Don haka yanzu kwamanda, ka je da su ofis ka ɗauki sunayensu na gaskiya, adireshinsu na gaskiya, su ba da sunayen waɗanda kuma za su zo bayansu. Duk a ba su uniform, a rarraba musu lokacin da za su dinga fitowa ana zagayawa tare da su.
Godiya muke.
Yawwa.
Ranka shi daɗe, wannan jihadin ceto rayuwar matasan nan da kai, ba abin da za mu ce maka sai dai fatan Allah ya saka ma da alkhairi.
Kwamanda, ba na buƙatar godiya, domin na fi ganin ceton da na yi wa rayuwata fiye da tasu. Idan muka ci gaba da barinsu a 'yan ƙwaya, wallahi ko mun sayi bindigu ba mu isa mu ci gaba da yin bacci a gidajenmu ba.
Wannan gaskiya ne.
Domin ƙwayan nan ta riga ta yi musu kamun da idan ba su sha ta ba, ba sa jin daɗi. Kuma dole suna buƙatar kuɗi kafin su saye ta. Mu kuma kuɗi suna hannunmu. To kwamanda, gaya mun ya za ta kaya.
Za su nemi kuɗin a hannun masu su.
Ka gani ko? To matuƙar ba za mu yadda cewa tarbiyya aikin haɗa hannu ba ce, to ba za mu taɓa cin nasara ba. Ka je ka gama gina tarbiyyar da za ka gina a kan yaranka. Matuƙar ba ka sa hannu a 'ya'yan mutanen unguwarka ba, to ka yi aikin banza. Wallahi sai sun ruguza maka duk ginin tarbiyyar da kai wa yaranka.
Wannan haka yake, domin duk inda matasa suke abokan juna ne su.
Ka gani? Yanzu su ma ragowar da ba su iya aiki ba, nan da kwana 3 zuwa 4 za mu ɗebi wasu mu tura su Kaduna, waɗansu kuma mu bar su a nan Kano.
To, Alhaji, Allah ya saka da alheri, hakan yayi, masha Allah. Madalla Alhaji.
Ba don mutuwa ba da kowa sai ya cire tsoro.
Babban yaya, da Allah ka sayo maganin ciwon kai, kaina yana ciwo.
Kai, Safwan, ashe baka da kunya? Ni zaka kalla ka ce zaka aika? Baba, ka gan shi ko?
Dakata. Aikinka ne duk wanda yake buƙatar a siyo mishi wani abu ka karɓi kuɗin ka je ka siyo mishi. Ngo, karɓi. Ngo, je ka siyo mishi.
Yawa yaya. Dala ne ma gashi ina so ka siya min recharge card da minerals.
Baba, wai dama aike da kace zan dinga yi ba iya siyo kayan abincin gida ba ne?
A'a, haƙƙin duk wanda yake gidan nan ne ka je ka siyo mishi abin da yake buƙata.
Kamar yadda haƙƙin Nasir ne ya kai ka duk inda za ka je ka yi siyayyar nan a mota.
Ɗauki mota ka zo ka kai ni. Saboda duk unguwan nan ban san inda ake sai da abubuwan da kuka aike ni in siyo ba.
Haba yaya, yanzu in buƙatar ka ta tashi ko mun dare tashi kake ka je kai, amma yanzu recharge card kawai da minerals da maganin ciwon kai ka ce ba za ka je ba. Idan kai kwana kai haka ka je inda kuke zama ɗin nan wajen majalisan kunnan, ai a nan akwai ai.
Ka ga dakata Nasir, kai ma ka manta naka aikin ne?
Kaga tashi ka kai shi.
Tashi ka kai shi.
Tashi, tashi, tashi.
Ku je ya kai ka.
Je ka, je ka.
Yau babban yana Allah ku yi sauri, kaina kamar ya tsage.
Je ka so, je ka so. Ai tun kana ƙarami baka da ƙiuya. Shi yasa ma aka baka aiki. Tun yana ƙarami ba shi da ƙiuya, haka yake. Tun yana jariri ma da ya ga aiki sai ga yana miƙa hannu.
Nagarta sirri ce babu kalaman daga zance. Waye iya aiki zuwa da kai ya fi kwatance. Tsira da kafa ya fi a ce ka tsira.
Malam Halifa. Rubutu kake yi kenan.
Babban yaya kenan. Ai wanda ba ɗalibi ba shi za a iya tambaya me yake rubutawa.
Kuma gaskiya ne. To aje rubutun da kake yi, ka zo ka yi rubutu mai dalili, rubutun gidan nan, saboda ka san gidan nan kamfani ne mai zaman kansa.
To, ina jin ka, me zan rubuta?
Yawwa Halifa, takarda za ka rubuta min ta barin aiki na a gidan nan da kuma ta aikin sintiri.
Takardan barin aiki ba ka ce?
Kaga, ba shawara nake nema ba, umarni nake baka. Rubuta min takardar nan na sa hannu ka kai wa baba, saboda ban ga amfanin wannan aikin ba, banda zuban min da mutunci da yake yi. Gwanda na koma make-make na yadda zan samu yanci na in koma majalisa ta mu dinga hira.
To bismillah, ina jin ka.
Rubuta ni Mamman ɗan gidan Alhaji Mahadi. Bisa wasu dalilai da nake ganin ban yadda da tsarin ba.
Nagarta bambar kalma zumunta.
To, mun gode wa Allah da ya ba mu damar tura yaran nan namu Kaduna domin su fara aiki. Su ma kuma waɗanda suke Kano kwanan nan za su fara fita in Allah yadda.
Masha Allah. A shaida musu kenan su zama cikin shiri nan da kwana 2.
Wannan dalilin shi ya sa dama na kira ka. Kuma akwai shirin da muke yi na taimakawa yaran da za su fara karatu, shi ma sai ka yi ƙoƙari a kawo takardunsu.
Masha Allah, Allah. Nan da kwana 2, nan da jibi insha Allahu ba daɗewa ba za a kawo maka takardar.
To Allah ya tabbatar.
Amin, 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 Allah. Amin, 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 amin.
Sai dai ban so na same ka kana karatun jarida ba don na san baka so a katse ka.
Babu komai Khalifa, domin na san ba za ka katse ni bisa abin da ba shi da muhimmanci ba. Allah dai ya sa lafiya domin yanzu muka rabu da kai.
Bismillah.
Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillah.
Amma baba ya na ga kana farin ciki da barinsa aiki.
In ka ji makaho ya ce a yi wasan jifa, to tabbas dutse ya taka. Babu wani mutum mai shekarun hankali irin na Mamman da zai ce ya bar aiki kuma bai samu wanda ya fi shi ba. Yanzu yanzu nan ka je ka rubuta takardar yarda da cewa ya bar aiki.
Nagarta komai ka gan shi a tsare yake, kwatanta duk wanda ya gudu shi zai fake. Amai duk inda shi yake koyo ake, idanu shi ko gudun duka bako yake.
Kafin mu karɓi resigning na Mamman, ina so in sanar da ku cewa Safwan shi zai maye gurbinsa na ɗan aiki.
Alhamdulillah, dama dama, amma da an banni a bakin gate ina fama da gadi.
Shi kuma na Ogere shi zai maye gurbin Safwan. A ƙasa da minti 10 muka karɓi resigning ɗinka saboda kada mu daƙile ci gabanka.
Domin duk da baka bayyana mana ba, muna kyautata maka zaton ci gaba ne ya sa ka ajiye aiki a wannan gida. Mun ji daɗin yadda ka gudanar da aiki da mu a wannan gida. Don haka muna yi maka addu'a da fatan alkhairi, domin mun san ci gaba ne ya same ka.
To assalamu alaikum. Da farko dai ina wa mutanen gidan nan godiya da kuma mahaifina da ya bani wannan dama. Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kafin in neme ta ban yi tunanin zan samu ba. Kuma da na same ta ban yi tunanin zan same ta cikin sauƙi haka ba.
Wannan shi zai tabbatar muku da cewa aikin gidan nan ba aikin bautarwa ba ne. Damar kowa a hannunsa take. Babu wanda za mu tauye wa haƙƙinsa. To idan da mai sha'awar bin bayansa a yanzu ko nan gaba, to ƙofa a buɗe take.
Babban yaya, wai da Allah daman da gaske kake resign ɗin nan za ka yi?
Kaga, duniyan nan ma fa barinta zan yi ballantana wani aiki.
To ai abin da na gani wannan aikin na mahaifanmu ne fa.
Kaga, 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 da Allah ka muna na mun zato. Barin aiki na ba shi da alaka da wani biyayya iyaye.
To ai na ga mahaifinka ne saka wannan aikin ma.
To ji kai na ce ba mahaifina ba ne? Wai kai da kake ta wannan barin zancen ma in tambaye ka da Allah. Idan mutum yana kasuwanci, mahaifinsa ma yana kasuwanci. Ina ka taba ji an ce dole sai ka bar kasuwancinka ka zo ƙarƙashin mahaifinka? Kaga, ni fa kaka muna na min mummunan zato. Ni da kake gani ba ni da wani buri illa kullum in tsaya da kafata. Kai tunaninka ne kai kai kaɗai.
To kai naka kasuwancin ka samu za ka yi?
Ba ruwanka da na samu aiki. Kawai tambaye ka nai. Idan har ba za ka bani ansa ba, to ka ja bakinka ka yi shiru, saboda ita ansa kawai nake nema daga bakinka.
Ni abin da zan ce, Allah ya ba da sa'a babban yaya.
Kaga da Allah malam, kaga ni bana son munafunci. Yawwa, don wannan abun ba da gaske kake yi ba wallahi. Don wallahi wallahi ba a'a wallahi.
Har cikin zuciyata. Allah cikin zuciyata.
Allah.
Ni babban yaya tunani na a koda yaushe yan wannan yan sama da ƙasa yan shige da fitan nan da kake yi.
Kaga kai dai kawai a'a, ka tsaya dai a matsayinka.
Ka ɗan rage kawai.
Wannan abin da kake a matsayinka na wanda kake abu a zuciyarka, ni na san duk shimfiɗa da kake shimfiɗa mu.
Yanzu in ba dan masoyinka ba ne ni ya za a yi in fito in zo in yi maka wannan magana?
To in kai masoyina ne ka daina shiga.
Ai sai kana an danna shi. Sai kana an danna shi. Ai kuɓiya yanzu duk abubuwan da na algus yayi yawa.
Kaga gaskiya ina tausaya yaran nan Mamman wallahi.
Tausayi kamar yaya? Akan me?
Saboda na ga mai gida yana munna akan barin aikin nan da yayi. Allah sa dai ba shigo shigo ba zurfi yake masa ba.
Kai, wada kenan. Wada, duk wanda ya ƙona rumbunsa ya san inda ake sayan tokar daraja. Shi yaron a tunaninka haka zai saki aikin bai tare da ya jingina wani abu ba? Shi ma akwai abin da ya taka, shi yasa ya saki aikin. Ayin ka ji makaho ya ce mu yi wasan jifa, dutse ya taka, duba kafansa, ya taki dutse ne.
To Allah Ubangiji Allah sa haka. Tunda wannan fatan alkhairi ne. Amma in ku har bai samu abin da yake so ba a inda ya je ya dawo a wahale, to gaskiya zai ɗanɗana kuɗansa a gurin mai gida.
Af, ka rabu da ɗa da uba kuma, ƙarƙari ya ɗan ja masa kunne na kwana biyu shikenan a ce masa kuma riƙe can. A yanzu gida kamfani ne. Gida ya zama kamfani. Akwai kujerun da har yanzu babu masu. Wallahi in ya zo ya magiya sai ga ƙyale shi. A shiga tsakanin ɗa da uba garari ne.
Kafarka, kafarka.
To kuma ka da dala da kace ga duk da cikin kawo ka zo kana nan muna nan. Kai me ke damun ka ne wada?
Nagarta bambar kalma zumunta sai ta kama aminta alkhairi ya fi mugunta.
A'a, Umari.
Ah, Mamman.
Ya gida?
Lafiya lau.
Watan gaba ɗaya ka tafi ka bar mu, ni na ɗauka ma baka ƙasar.
Wallahi.
Ka je ka tsallake wata ƙasar, ka je ka yi kuɗi ka rabu da mu.
Wallahi ko da yaushe ina nan gurin. An yi ba inda nake zuwa daga nan ba inda nake zuwa.
To ina mai sayi?
Mai sai dai an jima zai zo wallahi. Ai bai zo kai da zuwa ba, sai an jima yake zuwa dama.
Ai yau majalisar taka ne na ga babu kowa a wurin, kowa bai zo ba.
Allah sarki majalisa, wallahi Allah ya kawo na Alhaji na faɗa ma wanda za su koma karatu ya biya musu, wanda kuma ba su da sana'a aka nema musu aikin yi suka ci gaba da sana'arsu. Wallahi Allah shi yasa ga a shi yasa ga kwana biyu ba kowa gurin dama, ai zaman banza ke sa mutane suke zama a gurin ai.
Shi alhajin?
Amma kana da aikin ka me zai sa ka tsaya a nan?
Yawanci duk sun koma karatu, wasu suna sana'a, shi yasa ga gurin ba kowa. Wallahi. To ya me za a baka ne? Taliyar yaran za a baka koko ci haɗin kaurin ya za a yi ma?
Kaga, ni ko da ruwan bunu ne ka zuba min in sha ya warware min uwar hanjina, saboda aljihuna ban da ko sisi wallahi. Kai ni fa in faɗa ma wallahi kaf Afirka babu wanda ya kai ni zaman banza. Dan zaman kashe wando ne ni.
Kai shi kenan mamman, kullum ba ka canza wa, kullum cikin babu gage kenan.
Duk mutumin da bai da abin yi, ai sun haɗa ƙarfi da ƙarfe da babu. Kawai dai ka zuba min in sha ya warware min uwar hanjina kawai.
Nagarta komai ka gan shi a tsare yake, kwatanta duk wanda ya gudu shi zai fake. Amai duk inda shi yake koyo ake, idanu shi ko gudun duka ba. Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba.